Sai aka kira ni a waya aka ce min an kai ta asibiti, amma sun ce ba za su iya ba daga wancan branch ɗin, za su kai ta ainihin babban asibitinsu na Agwa Junction. To sai suka ɗauke ta a motansu suka kai ta can. Ni kuma sai na je na same su a can bayan sallan mangariba lokacin. Da na je na same ta tana ta naƙuda haka, ina kanta. Sai suka ce CS za a yi mata don ba za ta iya haihuwa da kanta ba. To sun ma ɗauki lokaci kafin ma su shigar da ita CS ɗin, don ta galabaita har zuwa wajen bayan isha'i suka ɗauke ta. Dab da isha'i suka ɗauke ta aka shigar da ita. To da aka shigar da ita aka yi mata CS, aka ciro mata yarinya mace. Kafin haka tana ta salati da suka shigar da ita. Sai wata daga ciki ta ce, "Ke, ki daina mana wannan abun." Tana salati tana addu'o'i. Sai suka ce ta daina musu wannan abun, su ba sa son kiran wannan abun a nan wajen. To ita dai bata fasa ba har suka yi mata allura ta shiga, bata san halin da take ciki ba tunda CS za a yi mata, har aka yi mata CS din. To bayan an mata CS an fito da ita, aka fito da yarinya mace. Zuwa can suka fito da ita, da suka fito da ita suka kai ta ɗakin da za a kwantar da ita. Aka je aka kwantar da ita, sai na ga basu ba mu mahaifa ba. Da na ga ba mahaifa a tare da ita, sai na ce musu, nurse ɗin, na je na same su na ce, "Kun kawo Fatima ba ku ba mu placenta ba." Sai suka ce eh, sun manta amma za su kawo mini. Shikenan ina zaune kusan minti 15 ba a kawo placenta ba. Sai na ƙara zuwa ne musu magana. Na ce, "Ba ku ba mu placenta ba har yanzu." Wai da Allah aiki ne ya musu yawa, in jira za su kawo min. To sai yan mijin ta zo ta ce, "Mama," ni har na ma manta. Sai yan mijin ta zo ta ce, "Mama," na ce, "Na'am." "Sun baki placenta?" Na ce, "Har yanzu ba su bayar ba." Ta ce, "A'a, ya an fito da mutum kusan awa 1 ba placenta?" Sai ita ta je ta yi musu magana. Sai suka ce yanzu za su kawo. Zuwa can sai suka kawo abu a leda. Da suka kawo abu a leda sai suka ce min gashi ga placenta ɗin, amma da Allah mu ƙara leda a kai saboda duk kaman ya faffashe, in ƙara leda saboda jini kai ya ɓata wajen. Sai na ce to, muka nemi leda muka sa. To mijinta na zuwa, ni dai sai na bashi tunda ni zan kwana a wajenta. Shi kuma baban ma na ba, to sai baban ya ba mijin. To da suka je suka yi ramin suka binne. To da safe da Allah ya kai mu safiya, dama su biyu aka yi ma CS. Ɗayan aka zo aka wanwanke mata jikinta ta tashi. Ita ma Fatima aka zo aka wanwanke mata jikinta, suka ce ta tashi, ba za ta iya tashi ba. In ta buɗe ido haka, in na kira ta sai ta buɗe ido haka ta kalle ni. Na ce, "Ummi, ki tashi." Ta ce, "Mama, ba zan iya ba, duhu nake gani." To ƙarshe ma ta fara cewa ita ba ta magani na. To sai na shiga wani hali ina ta kuka, sai na je na samu likitan. Na ce ya zo ya ga wannan patient ɗin da aka yi ma CS, ta shiga fa wani hali, tana cewa ita ba ta magani sosai, duhu take gani. Sai suka ce in yi haƙuri, ba komai, za ta samu lafiya. Shikenan zuwa an jima kuma ba su zo ba, sai na kuma komawa. Sai likitan da ya ga ina ta kuka sai ya zo ya rubuta magunguna da allurai. Na ce kaga abinta ba fitsari ma a ciki, saboda akwai 'yar uwarta da aka yi mata CS, catheter ɗin da aka sa mata ba fitsari. Rashin fitsarin dama an ce illa ne, ta zo ta mutu. To shine ita ma da na ga ba fitsari a wannan abin fitsarin, na gaya musu. Sai suka zo suka yi mata allurai, suka sa mata drip, suka buɗe. To daga zuwa can sai fitsarin ya fara zuwa. To dai muna dai zaune a asibiti har kwana 4 ba wani ci gaba. Suka sallame mu. Da suka sallame mu muka dawo gida. Mun dawo gida ba ta iya bacci, ba bacci ba, a zaune take kwana, tana cikin wani hali. Sai muka koma asibiti. Da muka koma asibiti sai suka ce wai typhoid ne yake damunta da malaria, sai suka yi mata treatment. To da suka yi mata muka dawo gida, jiki dai bai canza ba. Muka sake koma musu. Da muka koma sai suka ba mu gado, suka ce ba ta da jini.
Aka yi mata ƙarin jini. Da aka yi mata ƙarin jini, nan ma muka kwana, ko kwana 3 ne muka yi ko 4 ne, suka sallame mu muka dawo gida. To da muka dawo dai, ciwo dai yana ta daɗa ci gaba, bata samu sauƙi ba. Sai ranar nan ta ce mun, "Mama." Na ce, "Na'am." Ta ce, "Zo ki ga wani abu yana fito mini." Sai na zo na gani, sai na ga abu kaman hanji haka ya fito ta gabanta. Sai na ce, "To mu tafi asibiti." Daman lokacin azumi ne, da asuba kawai sai na fito na nemo mana keke napep, na ɗauke ta muka koma asibitin. Na ce ga abin da na gani. To kafin mu je asibiti ma ya fito ya fi haka. Likitan yana zuwa ya duba, sai ce bai san ko meye wannan abun ba, amma a shigar da ita labour room. Aka shigar da ita labour room. Da aka shigar da ita, suka da ni muka shiga wajen, tana ta salati, suka sa mata ƙarafuna da aka suka bubbuɗe ta, aka sa abu aka janyo. Da aka janyo abun ƙato, aka janyo shi, sai ce mun, "Mama." Na ce, "Na'am." Na ce, "Mai menene wannan?" Sai ce mun, "Placenta ne." Na ce, "Daman ba ku cire mata placenta ba?" Sai ce Mahaifa.
Suka bari?
Sai suka ce mun placenta ne. Na ce, "Shi ne daman ba ku cire ba? Daman abin da kuka bani ba placenta ba ne." Sai ce, "Mama, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, yanzu dai ba gashi an cire ba." Na ce, "To shi kenan." Na dai kamo ta muka taho ɗakin. Ya sa ruwa a cikin haka ya wanwanke mata, tana ta salati tana kuka. Muka dawo ɗakin da aka kwantar da ita. To a nan ma dai ba wani sauƙi. Ko da aka cire tana fama da ciwon ciki, kuma jikinta dai ba daɗi.
Amma ta kai wani lokaci daban mata mahaifan nan da suka yi?
Mahaifan kwanan shi 44 a cikinta.
To kuna ganin mahaifan kenan shi ya sa ta wannan larura?
Eh, shi ne. Ai ana ta ma mamaki da mahaifa har ya kai wannan lokacin tana raye. An ce mahaifa baya wuce kwana 1, 2 zuwa 3 mutum ya mutu. To ita kuma an yi mamaki ma, mutane da yawa suna ta mamaki, wai ya za a yi a ce mahaifa har ya kwana 40 da wani abu a cikin mutum yana raye.
Kuma asibitin da suka ban mata wani abin kuma su suka dawo suka cire mata?
Su suka cire.
To me suka ce muku?
Shi dai likitan ya ce, "Mama, ki yi haƙuri, ba gashi ba an cire, placenta ne aka ban mata." To muna asibitin kwanan mu 4 a asibitin, sai suka sallame mu. Da suka kafin su sallame mu, saboda tana ta complain, tana ta complain ɗin ciwon ciki, sai na je na samu likitan ne mai magana, sai ce za a yi mata wankin ciki. Da aka ce za a yi mata wankin ciki, sai hankali na ya tashi. Na ce, "Gaskiya ni ba na son wankin ciki." Suka ce, "Saboda me ba na son wankin ciki?" Na ce, "Abin da kuka cire mata ya ruɓe a cikinta, ya zama green, banda wari ba abin da yake yi." Na ce, "To cikin cikinta ma haka yake, tunda a inda ya kwanta ne." Na ƙi yadda. Suka ce ba zan yadda a yi mata wankin ciki ba. Na ce, "Wallahi ba zan yadda ba." Shi nan suka rubuta mana magunguna suka sallame mu. To suna sallama mu, sai na zo nan kwanan Cancangi wajen scanning. Muka taho, ba mu ma wuce gida ba, kawai na ce mu je can a yi mata scanning. A nan kafin su sallame mu sun mata scanning, sai suka ce wai ba komai, komai ya fita, sai dai infection ne, in bari a yi mata wankin ciki. Na ce, "A'a, ba na so." Sai muka taho nan kwanan Cancangi, na je aka yi mata scanning. To da aka yi mata scanning din, sai na tambayi mai scanning din, na ce, "Da Allah me ya gani?" Sai ya nuna min, ya ce, "Kin ga wannan abin da kike gani?" Na ce mai, "Eh." Sai ce sauran abin ne aka ban mata shi a cikinta, sauran mahaifan ne shi ne ya tsaya a cikin. Ya ce, "Wa'annan ƙananan abu ma da kike gani duk su ne." Ya tambaye ni wani asibiti ne suka yi mata wannan aiki, na gaya mai. Ya ce, "To in kun ga za ku iya haƙuri, to in kun ga ba za ku iya haƙuri ba, sai ku je gaba." To daman sai muka ɗauki result ɗin muka kai asibitin Poly. Da muka kai asibitin Poly, to muka ga gynae doctor a wajen. Da ta gani, ita ma tana ta mamaki, ta dinga kiraye-kirayen likitoci, tana musu bayani akan abin da muka zo mata da shi. Sai ta ce mu je, mun kai mata wannan scanning din, sai ta ce mu je mu yi a Bannawa kuma.
Ta yi mana kwatancen inda za mu je mu yi scanning a Bannawa. Da muka je Bannawa muka yi scanning, abin da aka gani a can shi aka ƙara gani a nan. Da muka kawo nan ma ta ce mu koma, ita abin ya fi ƙarfinta, mu tafi 44. Muka koma 44. To yanzu da muka je 44, su ma suka yi mana scanning, su ma suka ce akwai wannan abun, akwai likitan da suke so su haɗa mu da shi. Suka ansa namban wayan mu, suka ce za su neme mu. To har yanzu kuma ba su neme mu ba, kuma har yanzu tana fama da ciwon cikin.
Ya yanayin jikin nata?
Jiki alhamdulillah, tunda ana ta shan ayoyin Allah, tana ta shan addu'o'i, kuma tana shan magunguna haka, amma har yanzu tana fama da ciwon ciki.
So ya za mu?
Yanzu ni ina son a bi mata haƙƙinta ne.